Ware, to shedan yana tare da biyar, ya yi wa mutum 10 nisa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda yake so ya ji kamshin aljanna, to wallahi ya lazumci jama'a, kai ya ware. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har garanti ya bamu, ya bamu garanti, yake cewa la tajtami'u ummati ala dalala, al'ummata ba za ta taɓa taruwa akan bata ba. In dai za a haɗe waje ɗaya, to ba za a haɗa akan bata ba. An kaga bacewa sai in an rarrabu. Waɗannan waɗanda suka rarrabu ɗin nan, to su ne za su kasance a cikin faɗa, a cikin ɓata. Manzala sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yana cewa alaikum bil jama'a faman shazza shuzza bihi ila nari. Ku lazumci jama'a, domin duk wanda ya keɓance shi kaɗai, to haƙiƙa za a keɓe da shi, sai a killace shi, sai a yi cikin wuta da shi. A wani hadisin ma manzo Allah cewa yayi fa innal ganama ya akul min az-zi'bi al-qasiya. In kaga kura ta cinye akuya, to wacce ta fita daga cikin taronta. Amma in dai akuyoyin ana haɗa a waje ɗaya, garke guda, to kura ba za ta iya shigowa cikin su ta ratsa su ta ɗau ɗaya ba. Amma da ɗaya ta ware ta fita daga cikin garkenta, to cikin sauƙi sai ka ga wato kura ta zo ta fauce ta, ta je ta cinye ta. To haka nan mutum, idan ga jama'ar musulmi sai mutum ya ware gefe shi kadai, to yanzu yanzu ne shaidan zai zo ya yi nasara a kan shi, ya sa masa wasuwasi, ya fitine shi, shi ke nan sai ya zama cewa an yi cikin wuta da shi. To rarrabuwa tana da matuƙar haɗari a musulunci. Saboda haka ne ma manzala sallallahu alaihi wasallam ya faɗi mummunar ukuba ga wanda ya raba kan musulmi, wanda ya zo musulmi suna haɗe, lamarinsu ɗaya, amma ya kawo wani abu wanda ya rarraba su. To manzala cewa ya a kashe shi, hukuncinsa hukuncin kisa. Inda aka samu musulmi kansu ɗaya, shikenan wani ya zo ya kawo wani abu ko wata magana ko wani tunani ko wata aƙida wacce ta rarraba su, manzala sallallahu alaihi wasallam cewa ya a kashe shi. Wata rana manzala sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa sahabbansa, yake cewa yushaku an tatada'a alaikumul umam kama tatada'a al-akalatu ala qas'atiha. Manzo Allah ya ce ya kusanta al'ummatai su daka muku wawa kamar yadda masu cin abinci suke daka wa akushin su wawa, kowa ya ga a baji. A wannan lokacin sabai suna cikin izza, suna cikin ɗaukaka, sun yi yaƙi yaƙi kala-kala tun daga Badare har zuwa Uhudin, har zuwa Kandak, har zuwa Hunaini, duk sun yi nasara. Suna ganin cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya haɗa runduna mai ƙarfin gaske ya tafi Tabuka, yana da niyyar zai je ya kara da ɗaya daga cikin manya-manyan ƙasashe da ake cewa super powers na wannan lokaci. Da aka je ba a yi yaƙin ba, amma ƙarfi da isar musulmi ta kai su tunkari irin waɗannan ƙasashe. A wannan lokaci manzo Allah yana yi wa sahabbansa alƙawari cewa kuna zaune nan za a kawo muku kamban Kisra. A lokacin nan Farisa babbar ƙasa ce mai ƙarfin gaske, tana da ƙarfin dukiya, tana da ƙarfin sojoji, suna da tsarin mulki, suna da komi da komi, kamar yadda kuka ga dai irin su Amerika da Rasha da ƙasashen Turai, ba a iya ja da su, dole sai dai a sallama musu. Amma manzo Allah ya ce kuna nan za a kawo kamban Kisra. Ya nuna Salmanul Farisi, ya nuna Salmanul Farisi ne ko wannan Ammar bin Yasir, bakin bawa rarrauna, Yake ce masa, ya za ka yi idan aka kawo kamban Kisra aka ɗora maka a kanka? To musulmi suna cikin wannan hali na izza. Manzo Allah yake ba su labarin akwai wani lokaci da zai zo da al'ummatai za su daka muku wawa, kowa ya gina shi yayi gaba, kamar yadda masu cin abinci suke daka wawa, kowa ya kwashi loma sai ya gaba. Sabai suka yi mamaki, suka ce, amin ƙillatin nahnu ya Rasulallahi? Saboda ƙaramcin da muke da shi ne, mu 'yan kaɗan ne a lokacin, za mu koma 'yan kaɗan ne bayan wannan yawan da muke da shi? Ya ce, la, ba haka ba ne, babban antum kusur, kuna da yawa, kuna da yawa, kun kuma yanzu yawa. Walakin ka gusa isaili, sai dai kamar karmamin da ruwa ta ɗebo, ruwa ya ɗebo, an yi ruwan sama ya kwaranyo, yana malala, yana ambaliya, ya ɗebo ciyayi da bololi ga su da yawa, amma ba wanda zai iya turjiya ko ya cije. Ja kawai ake yi, ana ta tafiya su sai inda aka yi da su, inda ruwan yayi nan za su. Wannan abin ya ba wa sahabbai mamaki, ya ba wa sahabbai mamaki a ce da ƙarfinsu da haɗin kansa a wannan lokacin, amma za a zo lokacin da za a daka musu wawa a yi ɗaiɗai da su. To ba wani abu ne ba irin wannan rarrabacci, tunda Allah subhanahu wataala ce wala tanazaqu fatafshalu, kada ku yi jayayya, shikenan sai ku kasa cin nasara, kwarjininku ya tafi. Wannan rarrabuwar tamu da muke ciki a kai, kulli hizbin bima ladaihim farihun, kowace ƙungiya tana farin ciki da nata, kowa yana ganin shine akan gaskiya, dan uwansa ne akan ƙarya. Mun zama ba'asuhum bainahum shadidun. Ƙarfinmu, in kana so ka ga jarumtan musulmi, to yaƙi ya ɓarke a tsakaninsu. A nan ne mutum zai ɗauko bom ya zo cikin masallaci ya fashe, wai shi ya yi jarumta, ya yi jihadi. Masu sallah, masu cewa la ilaha illallah, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Duk wanda ya ce la ilaha illallah, kowace aƙida yake yi, to ai sallah a bayan shi. To amma sai mutum ya zo ana Allahu akbar, ana sallah, ana ashhadu an la ilaha illallah, amma ya tada bom ya kashe, kuma yayi jihadi, kuma yana zaton zai je ya shiga aljanna. An mance sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haɗe da girmansu da tsarkinsu. Kai, akwai wanda ake ce mai ma hibbu rasulillah, masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, dan a Zaid bin Sabit. An dawo daga yaƙi, yake ba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai labari, shi da ya bi wani kafiri a guje. Kafirin nan da ya ji tsoro, ya ga kashe shi zai yi, sai ya ce la ilaha illallah, amma duk da haka ya sare shi da takobi ya kashe shi. Nan take aka ga idanun manzan Allah ya kada sun yi jajawur. Wata jijiya da ake gane manzan Allah ya fushi da ita a nan gefen wuyansa ta tashi, sai a ga jijiyar ta fito ta kumbura, kuma manzan Allah ya yi fushi. Take suka ga manzan Allah ya fita daga hayyacinsa da suka san shi a ciki, ya canza, ya yi fushi. Yake cewa ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah? Sai ya ce ƙala ha khaifan, ai tsoro yake ji don ka in kashe sa shine ya faɗe ta. Manzo Allah ya ce halla shaqqaqta an sadarihi, halla shaqqaqta an sadarihi, ka tsaga zuciyarsa ka gani, ka tsaga zuciyarsa ka gani. Ya ce wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba yana maimaita ta har sai da na kwammace wa ina ma ban musulunta ba sai ranar. Wannan abin duk bai faru ba sai a ranar na zo na musulunta, wannan abin bai faru da ni ba. Wannan fa hurmar jinin musulmi kenan. Abin da ke kawo zubar da jinin musulmi shine rarrabuwa. Ɗaya daga cikin illar rarrabuwa kenan. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dubi ɗakin Ka'aba yake cewa Allah ya sani kana da girma a wajen Allah, Shi ɗakin na Ka'aba kana da haramci, abinda ake cewa hurumi, haramci, ba za a shiga ciki ko ƙwaro a kashe ba. Yau inda za ka samu cinnaka a cikin ɗakin Ka'aba ya shiga cikin wannan kai ya ta galla maka cizo, to ba za ka murtsike shi ba, sai dai ka ciro shi ka ja shi gefe, ka ja gefe ka aje shi ya kama gaban shi. Yau inda za ka shiga da kuɗin cizo a rigarka, sai ka shiga ɗakin Ka'aba kuɗin cizon ne ta galla maka cizo, ba za ka murtsike shi ba, sai dai ka ɗauko shi ka je ka samu wani wuri ka ajiye shi. Ko maciji ko kura ko waye ba a kashe su a cikin ɗakin Ka'aba, saboda ɗaki ne mai alfarma. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa amma wallahi duk da alfarmarka, jinin mutum musulmi ya fi ka alfarma. Jinin mutum musulmi ya fi ka alfarma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokaci ɗaya ne, a lokaci ɗaya aka halatta a kashe musulmi fa duk da wannan alfarmar fa, idan shakka asa sa'a aw shakka asa ba'a, idan ya tsaga kan musulmi ya rarraba, ya yi tawaye ko ya kawo fitina, za a yi tawari. Ta wannan lokacin Allah subhanahu wataala cewa ya al'insanu bunyanun rabbi, mutum da kuke ganin shi ginin Allah ne. Ba ma an ce ma musulmi ba, duk mutum, duk mutum kowanne ne, ko mecece aƙidarsa, to wannan mutumin ginin Ubangiji ne. Tsinanne ne, mal'unin manya hadimu, tsinanne ne zai ruguje wannan gini.
Allah.
To ina ga mutum musulmi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya fi Ka'aba alfarma. To saboda haka rarrabuwa tana da matuƙar illa, kuma ta yi mana illa. Daga cikin illolin da ta yi mana gashi faɗa da junanmu, muna kakkashe juna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hango zuwan wannan lokaci, ya tsawatar mana, ya ce la tarja'u ba'di kuffara yadribu ba'dukum riqaba ba'd. Kada fa ku juye a bayana ku koma kafirai. Bayan na rasu, kar ku juye ku koma kafirai, sashen ku ya rinka sarar wuyan sashi, kuna kashe junanku. A wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi izal taqal muslimani bi sayfayhima falqatul wal maqtul kulluhuma fin nar. Duk inda musulmi biyu suka haɗu da takubbansu, da wanda ya yi kisa da wanda a kashe, to duk 'yan wuta ne. An magana ta yi wa sahabbai girma, suka ce ya Rasulallahi hazal qatilu fama balul maqtul. To wannan dai shi yayi kisa, in an ce dan wuta ne ba mamaki, to shi kuma wanda aka kashe din fa? Yace a ba dama ya taho da niyya da yunkurin zai kashe dan uwansa ba, sai aka riga shi. To ai kaga kenan da ya samu dan uwansa kashewa zai, saboda haka dan wuta ne. To saboda haka rarrabuwar kai tana ja mana zubewar kwarjini, al'ummatai sirena mu. Yanwa musulmi, mu duba halin da muka samu kanmu a Najeriya. Musulmi su ne suka fi yawa, su ne suka fi ƙarfi, su ne suka fi ilimi. Ban ce ma ilimin boko ba, ilimin bokon ma yanzu in za a yi ɗaya da ɗaya, to 'yan bokon da suke Kano sun fi 'yan bokon da suke jihohi biyar na ko'ina ne. Ɗan boko ɗaya da ɗaya, mu muka fi ilimi, mu muka fi kuɗi, mu muka fi ƙarfi. Amma saboda rashin haɗin kai, kowa ya kama ƙungiyar shi ya ware. Ji muke yi yanzu idan aka ɗauko ɗan wata ƙungiyar za a kashe, kamar ba ruwanmu ba, mu ba abin bai shafe mu ba. Saboda haka in yau mu ma da wani zai zo ya tinkare mu da kisa, wani ma sai ya ji bai dame shi ba, saboda ai ba ɗan ƙungiya ta ba ne. An yi irin wannan, ai an kashe mana 'yan uwa a Jos, suna tafiya, wasu ƙabilu suka tare su suka yayyanka, sun da daga maulidi daga gidan Shehu Ɗahir Bauchi. Me aka yi a ƙasar nan? Waye fito ya yi magana? Ina aka yi zanga-zanga? Ina aka dage sai an ƙwato mana 'yancinmu, sai an ƙwato mana haƙƙinmu, sai an biya mu diyya, sai an hukunta waɗanda suka yi? An yi wannan?
Saboda wasu musulmin wanda luddan suke kan dawo suna can suna ganin ai ba 'yan ƙungiyarmu ba ne, ai an kashe wasu 'yan wata 'yan ƙungiyar, aka yi fata-fata da su. Me muka ce? Me muka yi? Me aka yi? Ba a yi komi ba, abin ya wuce, ruwa ta sha. Me ya kawo wannan rarraba kawunan? Yadda muke da yawa, da a dunkule muke, ma zama 'yan ƙasa masu daraja ta biyu a ƙasanmu. Ya zama cewa an fi ba wa wasu fifiko a kanmu, muna gani masu wani addinin, su ma masu wani addinin sun rena mu. Kuma ita kanta hukuma ta fi ganin kwarjininsu da girmansu da mutuncinsu a kanmu. Me ya kawo wannan? Saboda rarrabe-rarrabe. Mufti na Najeriya, Maulana a Sheikh Sharif Ibrahim Saleh, Allah ya ƙara masa lafiya, ya taɓa ba da wani labari, yake cewa Kirista ne ya same shi a debate suke yi a gidan talabijin. Sai Kirista ya dage cewa su ne suka fi musulmi yawa. Shi kuma Sheikh Sharif Ibrahim Sale ya ce a'a, musulmi sun fi ku yawa. Sai ya ce to shi ke, ku zo a ɗauko 'yan izala. 'Yan izala sun dubi 'yan ɗariƙa sun ce musu ba musulmi ba ne, saboda haka a fidda 'yan ɗariƙa daga musulunci. 'Yan izala sun dubi 'yan ɗariƙa, sun dubi 'yan izala sun ce musu ba musulmi ba ne, su ma a fidda su daga musulunci. Guda nawa za ku saura? Ai kun ga mun fi ku yawa kenan. To ai duk mun fidda junanmu daga musulunci, duk mun fidda junanmu daga musulunci. Saboda kaga kenan kiristocin komun kankantarsu sun zo sun fi mu yawa. Wannan rarrabuwa da muke fama da ita wata ƙirƙirar kawunan muce, dalilin ta ƙirƙirar muce, domin akwai masu son girma, akwai masu son shugabanci. To in ba su saba wa al'umma ba, to ba za a san su ba. Saboda ai masu karin magana suna cewa khalif tu'ra, ka saba sai a san ka. Yau idan duk muka haɗu muna kallon gabas, shikenan kai sai ka zo ka ce kai kuma za ka rinka kallon yamma ne kai sallarka, to duk duniyan nan sai an ji labarin. Kada mu manta lokacin da wasu mutane a Zaria suka ware suka ce su ƙarfe 9 za su rinka yin, ƙarfe 9 10 za su rinka yin sallar juma'a su. 8 na safe, ƙarfe 9 za su yi sallar juma'a su. Duk garin nan ba a san su ba. Ai kaga neman shahara ce, neman ɗaukaka ce. Kada mu manta lokacin da wasu a Kaduna suka yanke, suka danna doki, suka yanka, suka yi watan da suka rarraba suna ci. Me ka wannan rarraba? Dan a rarrabu. Ai sun san cewa mu a mazhaban mu ta Malikiya, ai cin naman doki haramun. Mun tafi akan ayar da Allah subhanahu wataala yake faɗi, yana cewa ai shi da doki da alfadari da Allah ya yi su ne dan a hau kuma a yi ado.
Gaskiya ne.
To amma suka danne doki suka rarraba. Meye dalili? Saboda khalif tora, ka saba wa jama'a sai a sanka. To da yawan rarrabuwar da take tsakaninmu, wallahi rarrabuwa ce ta masu son zuciya, ta masu son zuciya. Akwai rarrabuwar da maƙiyanmu ne daga ƙasashen waje su ne suka jeho ta a cikinmu, ba sa so kanmu ya haɗu, saboda sun fahimci cewa duk lokacin da musulmi suka haɗa kansu a duniya, to sun daina shan ruwa, iskan nan in aka so su daina shaƙa za su daina shaƙa. Ka duba musulmi tun daga Indonesia da Malaysia, dubi ilimi, dubi ci gaba, dubi tattalin arziki da tsari irin na waɗannan. Ɗau musulmin Turkiya, dubi irin ilimi da ci gaba na kimiyya da suke da shi. Ɗau musulmin Larabawa, dubi irin ilimi da suke da shi da imani. Ka ɗau musulmin Afirka, ga mu da yawa, ga mu da ƙarfin imani, ga mu da juriya. Yanzu idan dukkan waɗannan ya haɗu ga baki ɗaya, musulunci ba zai zama shine superpower a duniya ba, ba zai danna kiristanci ba. Yanzu za a kashe musulmi a Najeriya, a kashe shi a Chechenia, A kashe shi a Sabiya, a kashe shi a Afghanistan, a kashe shi a Pakistan, a kashe shi a Syria, a kashe shi a Lebanon, a kashe shi a Iraki, a kashe shi a ko'ina, ba wani wanda zai fito ya ce dan me. Ca nake a ƙasar nan aka yi kidnapping ɗin wasu yara Kiristoci. Kiristoci ne wannan 'yan wannan makarantar ta sakandare Chibok da aka je aka yi kidnapping ɗinsu. Duk duniyan nan ba sai da ta amsa ba, tun daga Afirka har Europe har America har Latin America, duk sai da aka amsa, aka ba da deadline, aka rinka binciken wani hali suke ciki. Kai 'yan bal ma, irin 'yan bal ɗin nan ma da samarinmu suke sha'awa, suke sa wa kansu sunayensu, suke zuwa kallonsu a ranaku na sati guda 2 ko 3. Akwai wanda aka ce 'yan Italy ne sun zo za su yi match, da suka ɗaga rigunansu sai ga hotunan waɗannan yaran ne, suna kira da a nemo inda suke a kawo su. Ƙasar nan ta tashi tsaye, ta tashi tsaye. Ƙasar nan sai da aka nemo su, sai da aka ƙwato su, illa waɗanda suka rasu da wanda aka aure su. Ya aka yi wa 'yan jirgin ƙasa, duk da kan suka fanshi kawunan su ga suna biliyoyi, har da jikan shehunmu, maulanmu Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu ta'ala anhu.
Allahu akbar.
To a irin wannan lokacin na maulidi, maulanmu Shehul Islam radiyallahu ta'ala anhu yana kira a haɗe, a dunkule tsakanin Larabawa da baƙaƙen fata. Saboda idan shehu yana maulidi a irin wannan daren, Laraba na Murtaniya, Larabawa na Morocco, Larabawa na Algeria, daga ko'ina Larabawa suna zuwa. Shehu yana huduba, yana jawabi, yana cewa to ai maulidi ya zama wata sila ta haɗin kan musulmi. A irin wannan daren ne shehu yake cewa al-islamu ya buƙa bi baqa'il arab wa yaqwa bil muslimina ghairil arab. Shi musuluncin nan da kuka gani yana wanzuwa da wanzuwar Larabawa. Su ne za a gani a ce musulmi, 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 yan uwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma yana yin ƙarfi da ƙarfin musulmi waɗanda ba Larabawa ba. To a irin wannan shehu yake kira da mu haɗa kanmu, musulmi Larabawa da musulmi baƙaƙen fata da musulmi 'yan Afirka da masu aƙidu daban-daban. Ba a ce ka aji aƙidarka ba, a'a, ka ɗau abin da ya fi muhimmanci. La ilaha illallahu ta haɗa mu, sallah ta haɗa mu. Idan muka zo jam'in sallah haɗuwa muke, fari da baƙi, ɗan kowace ƙabila, ɗan kowace mazhaba, a ce Allahu akbar, a dirfafa alƙibla, a yi sallah. Aikin hajji ya haɗa mu, duk kowace mazhaba, kowace aƙida, haɗan Shi'a, haɗan kowa yana zuwa aikin hajji, kuma a haɗu, kuma a sa ihrami, kuma a yi ɗawafi, kuma a yi sa'ayi, kuma a yi Safa da Marwa. To kaga abubuwan da suka haɗa mu sun fi abubuwan da suka raba. Babu wani musulmi da yake yin salloli sama da 5 a rana. Ko yan Shi'a sai dai a ce suna haɗa bibi biyu, su haɗa mushtarikataini fil waqti, azhar da la'asar, magariba da isha, asuba su yi ta kadai, amma ba sa yin guda shida. Kowaye salloli 5 yake yi, kowane ne yana yin azumin nan na watan Ramadan. Ba wanda yake yin azuminsa a Almuharram ko a Shawwal. Haɗe da yadda muke son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muke jin daɗin watan da aka haife shi, mu 'yan ɗariƙa, mu 'yan Tijjaniya, mu sufaye, mu masoya Annabi, ba mu ɗauko azumin mun ce bari mu dawo da shi wa Rabi'ul Awwal. Yana can a Ramadana inda aka ajiye shi. Ba wanda ya ƙirƙiri Ka'abarsa, ba wanda ya taɓa ƙirƙira ya yi gini. Ai za a iya ginawa in gini ne ko? Akwai filaye. Ba wanda ya ƙirƙira. Kowaye, ko kai ɗan Shi'a ne, ko kai ɗan Baha'iya ne, ko kai ɗan Kadiyaniya ne, ko kai ɗan wane ne, kai ɗan kowaye, ɗan Naƙashabandiya, sai ka taka sai ka je Makka, Makkatul Mukarrama.
Allahu akbar.
Manzan Allah ya haɗa mu, kowa yana zuwa ziyarar shi, sai dai kawai afdaliya.
Mu priorities ne, mu mun ce zuwa ziyara shi ta komi muhimmanci.
Sosai.
Ba dalilin da zai kai ni wannan ƙasa in ba ziyara Annabi. In na je na yi hajji guda ɗaya, ba zan ƙara komawa ba.
Gaske.
Amma in ta koma, in ta koma, zuciyata ta liƙe wa wajen da na tuna, sai in yi nishi, in yi addu'a Allah ya kai mu. Ina ji ɗazu ko liman ne ko ya yi addu'a, wanda suka je Allah ya maimaita musu, wanda ba su je ba Allah ya kai ziyarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kawai sabaninmu da wasu, mu mun ba ta afdaliya, wasu kuma sun ce a'a, ka je ɗakin Ka'aba ka gama duk abin da za ka yi sannan ka zo nan. To bambanci kenan, amma duk an haɗa a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda ya zo ya ce ba annabinsa ba ne, ko shi ba aiko shi wajensa ba.
Gaske.
To kaga kenan ai abubuwan da suka haɗa mu sun fi abubuwan da suka raba.
Gaskiya.
To me zai hana mu haɗe, mu dunkule, mu zama ƙarfi ɗaya, mu dirfafi maƙiyanmu?
Sosai.
Ba ka da buƙatar sai ka yi faɗa ba, da an ga yawanka maƙiyinka zai aje makamin shi.
Sosai.
Ai kaga an ɗau makami an tunkaro kare na ka aka yi.
Gaskiya.
Yawa, amma in aka ga ba riba, ba za a fahimci komi ban aka shige ka.
Gaskiya.
She sai ka ga mutum da kansa ya aje makamin ya ja da baya, kila ma bacewa zai yi. To me zai hana mu haɗa kanmu, mu dawo da kwarjininmu, ɓangaren da ake da ilimi mu mori wannan ilimi, ɓangaren da ake da dukiya irin su Larabawa mu mori wannan dukiya, ɓangaren da ake da ƙarfi irin Afirka a mori wannan ƙarfin da lafiya da gona. Kowace duniya fa yanzu zamanin takattulat, hahaɗewa, duk dunkulewa.
Sosai.
Europe, yaƙin da suka yi na yaƙin duniya na biyu 1948, da suka yi yaƙin duniya an kashe mutum ya fi miliyan 1.
Allah.
Yarurrukansu daban-daban ne. Mai Italiyanci bai jin Jamusanci, mai Jamusanci baya jin Faransanci, mai Faransanci baya jin Ingilanci. Kuma ga Ingila ga Faransa makwabtan juna ne, amma ba sa jin yaren juna. Amma suka haɗe, suka dunkule, suka zama ƙasa ɗaya, suka cire fasfot. A cikinsu akwai Kiristoci, akwai waɗanda suke Roman Katolika, akwai wanda suke Orthodox, akwai waɗanda suke ga sunan dai Kiristocin ma kala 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 ne. Suka haɗe suka zama tsintsiya ɗaya maɗaurinki ɗaya. Kowanne har haɗewa ake zamanin duk dunkulewa, ƙasashe a dunkule, saboda an fahimci rarraba ba za ta kawo komi ba. Musulmi ne kawai suke yayin rarraba.
Gaskiya.
Ba don komi ba, saboda babbar su ta zama sakara. Ga ta babba, ga ta mai tarihi, ga ta da kuɗi, ga ta da faɗa a ji, amma kuma ta zama sakara. Ta dunkule mu, ta haɗe mu, ta kishin mu.